Shi Najeriya ta cika shekaru 65 da samun 'yancin kai, ko wasu irin nasarori ƙasar ta cimma? Kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Daraktan sashen shirye-shirye ta NTA, Hajiya Sauda Suleiman, ta karɓi lambar yabo. To wani irin gudumawa kike bayarwa wajen samun zaman lafiya? Wasu daga cikin jerin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji kenan na wannan mako, a daidai lokacin da shirin Gani Ya Kori Ji ke taya al'ummar Najeriya murnar cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. Ni taku har a kullum Rukayya Naja'it zan gabatar da shirin. Najeriya kiwar Afirka, ƙasa mai cike da albarkatun ƙasa da yawan jama'a. Najeriya ta cika shekaru 65 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Ko ya tafiyar ƙasar ya kasance? Ahmad Muhammad ya zanta da wasu mutane domin yin waiwaye adon tafiya.
Ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 1960 Najeriya ta samu 'yancin kanta daga ƙasar Birtaniya, kuma aka mata tutar kore da fari da kore, launin noma da zaman lafiya, da kuma nufin zaman adalci da haɗin kai da alkawarin 'yancin ɗan adam na asali. A Dutse, shugabanni da mazauna garin sun yi fashin baƙi a kan tarihin Najeriya, sun yaba wa jaruman da suka yi gwagwarmaya domin samun 'yancin ƙasar. Sun bayyana cewa haɗin kai na da muhimmanci wajen cimma burin iyayen ƙasa.
A yanzu dai idan ka ɗauko ainihin ci gaban da aka samu a yau, za ka ce kawai Allah ne ya yi Najeriya kuma ya arzuta ta da arzikin da babu wata ƙasa a Afirka, in ko da South Africa ce gaskiya, inda aka samu ci gaba mai girman gaske da ɗaukaka da abubuwan da in ban da mun sami independence ɗin 'yancin kai, wala ba za mu same shi ba, ba za mu samu wannan ci gaban ba.
Su shugabanninmu na baya da suka gabata, musamman Tafawa Balewa, Ahmadu Bello, Obafemi Awolowo da kuma Nnamdi Azikiwe. Wannan su ne ginshiƙin Najeriya. Da jajircewarsu da haɗin kansu suka tabbatar da cewa Najeriya ta sami 'yancin kai.
An ce 'yancin kai, ka dogara da kuɗinka, ka dogara da abin da ƙasarka take da shi, babu wani wanda zai zo yake tsoma maka baki a ciki. So banda wannan, waɗanda suka assasa wannan abu, su Sir Ahmadu Bello, su Tafawa Balewa, su Nnamdi Azikiwe da sauransu. So muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da yasa suka taimake mu muka kai ga tudun mun tsira, kuma muna musu fata na alkhairi, muna wa iyalansu ta'aziyya ta rasuwarsu, muna addu'ar Allah ya sa aljanna ce makomarsu.
Har muka cika shekara 65 da 'yanci a Najeriya, wannan abu ne wanda mu yi alfahari da shi, mai farin ciki, mai fatan Najeriya Allah zo ta lafiya, Allah ya ƙara mata yaɗuwar arziki.
Sun bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai albarka, mai yalwar al'adu da kuma girman ƙasa. Duk da cewa akwai ƙalubale da ƙasar take fuskanta, sun bayyana ƙwarin gwiwarsu na cewa Najeriya za ta ci gaba da zaman lafiya.
Ashe 'yancin kai wata ni'ima ce wadda idan da a ce kamar muna South Africa, da Bature ya san abin da Najeriya ta arzuta, da ba za mu samu 'yancin kai ba.
Wahalhalun da suka yi don su ga cewa Najeriya ta tabbata a ƙasa guda ɗaya, al'umma guda, wannan shine ya ba da dama aka samu haɗin kai kuma Najeriya ta tashi a ƙasa guda, al'umma guda.
Samun 'yancin kai babban nasara ce a kowace irin ƙasa. Barin irin tamu mai albarkatun man fetur, mai albarkatun ma'adanai daban-daban. Kuma wannan ya yi justifying da yanzu wannan irin federal allocation da muke yi dai mu riƙa yin shi daga Ingila.
A cewarsu, kowane ƙalubale ya ƙarfafa yana da ƙarshe, kuma kowane ci gaba da aka samu mataki ne na kusanta Najeriya a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Sun kuma ƙara da cewa Najeriya ta yau tana bayyana jarunta da ƙwazon mutanenta, sun kuma yi addu'o'in ci gaban ƙasa da jihar Jigawa domin amfanan dukkanin 'yan Najeriya.
To fatan ma'anan shi ne Najeriya ta ci gaba da samun yalwan arziki da kuma shugabanni da za su riƙe mu cikin gaskiya da amana.
A duk lokacin da mutum yake gudanar da aikin alkhairi, bai san lokacin da wasu za su gano shi ba, har su girmama shi da lambar girma saboda abin da yake gudanarwa a cikin al'umma. Wannan ne ya sanya ƙungiyar jakadun zaman lafiya na Arewa suka karrama daraktan sashen haɗa shirye-shirye na NTA, wato Hajiya Saudat Suleiman, saboda irin gudumawar da take bayarwa wajen samar da zaman lafiya.
Hajiya Saudat Suleiman has been decorated as one of the icon Arewa Peace Ambassadors Peace Icon Award 2025.
Taron da aka gudanar da shi domin ganin an karrama al'umma da suka daɗe suna ba da gagarumar gudunmawa domin ganin an samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma, ya samu halartar mutane daban-daban da suka haɗa da sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da sauran manyan baƙi da matasa daga sassa daban-daban. Waɗanda suka shirya bikin sun yi mana cikakken bayani akan dalili da manufar da ya sanya suka gudanar da wannan taro.
Farko dai ka san muna arewa, irin waɗannan auditions ɗin a arewa muka rasa. So Arewa Peace Ambassadors Forum ta zo mana da wannan, mun zo muku da wannan audition ɗin wanda za mu samu a ƙara faɗaɗa yadda za a samu zaman lafiya a wanzar da shi a ƙasa. Wanda muka yi la'akari da shi, su shugabannin namu manya da irin waɗannan abubuwan da ake ɗan yi da su ne za a haska musu su gano don su san ma muna existing, wanda daga haka ko cancanta, wanda daga haka insha Allahu in idan ana yin irin waɗannan one or two za a iya samun, za mu cimma burinmu, za mu kai ga maciyar abin da muke so insha Allahu.
Alhamdulillahi, daman kusan ko da yaushe kowace shekara Arewa Peace Ambassadors Forum tana organizing tarika irin wannan domin ganin cewa an ɗabbaka zaman lafiya da wannan ɗin matasa a arewacin Najeriya, duba da irin rashin tsaro yadda ya yawaita a arewa da ma ƙasa baki ɗaya. So hakan ya sa Arewa Peace Ambassadors Forum kowane shekara take haɗa tarika irin wannan. So wannan taro gaskiya ya yi albarka, mutanen da ba mu expecting ba sun zo, waɗanda kuma muka gayyata sun turo wakilai, waɗanda ba su samu zuwa ba. So alhamdulillah taro ya yi.
Sauran al'ummar da aka karrama sun yi mana cikakken bayani bisa ga yadda suka ji da wannan gagarumin karrama da aka yi masu ta ba su wannan lambar girma a matsayinsu na jakadun samar da zaman lafiya.
Alhamdulillah, za mu ci gaba da taimakon al'umma kamar yadda muka saba. Za mu ci gaba, za mu ɗora, mu ƙara ƙarfi da ƙaimi, musamman yadda yake ƙasarmu take ciki. Matasa ba abin yi, mata suna buƙatar taimako, muna da nakasassu da yawa. So za mu ci gaba da taimakon al'umma kamar yadda gwamnanmu ya sahale mana yake so ya taimaka mu ma kuma ambassadors ɗin shi ne mu yi a local government ɗinmu kamar yadda muka ga jagoranmu yana yi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Na ji daɗi sosai saboda ban yi tsammani za a bani ba, so da aka ce za a bani, gaskiya na ji daɗi sosai. And alhamdulillah, insha Allah ya yi motivating ina, ya bani ƙarfin gwiwa da zan yi better.
Sannan ce na ji daɗi, amma kuma akwai, ya zan ce, challenge, ƙalubale ƙwarai da gaske, saboda yawanci za ka ga an karrama mu sai mu ji daɗi, amma kuma ƙalubale ne a kanmu, saboda shi irin wannan abin karrama da aka baka, an kalli watakila abubuwa ne da kai a garinka ko a ƙaramar hukumarka ko a inda kake, amma kuma ya kamata a ce wannan abin an nuna ka a duniya, kuma ya kamata ka ci gaba da yin abubuwan da kake yi ba don komi ba. Kowa ya san wannan, ya zan ce, ƙungiya tana tabbatar da cewa an zauna lafiya kamar yadda kirarinta yake.
Na yi matuƙar farin ciki saboda ganin yadda rayuwa ta kasance musamman a cikin Najeriya. Irin waɗannan abubuwan da ake yi shine nake ganin ya rage wa talaka wanda zai buɗe masa ido domin ya zauna lafiya da kuma samun comfort, ko in ce yanayi na rage raɗaɗi a rayuwa.
Sai dai karrama Hajiya Saudat Suleiman, babbar darakta da ke kula da sashen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta ƙasa, wata 'yar manuniya ce da ke nuna cewa wannan ƙungiya da ke ba da jakadun samar da zaman lafiya tana la'akari da cancanta da ƙwarewa da nuna sanin ya kamata a lokacin da suke zaƙulo waɗanda suke karramawa. Saboda yadda Hajiya Saudat take sha'awar zaman lafiya da yaushe burinta shine ta al'umma ƙaimi da ƙara masu ƙwarin gwiwa na ganin sun rungumi aƙidar zaman lafiya.
Lallai wannan ba ƙaramar karramawa ba ce, zan iya cewa wannan karramawa da suka yi ma uwar ɗakinmu Hajiya Saudat ta zo daidai lokacin da ya dace, saboda babban mace ce mai son zaman lafiya, kuma ko da yaushe kiran take mutane shine su zauna lafiya. So wannan abu da Arewa Peace Ambassador suka yi, sun yi shi daidai yadda ya dace, kuma sun karrama matar da ta dace mai son zaman lafiya.
Jim kaɗan bayan an karrama ta a lokacin da aka kawo mata lambar girmar a ofishinta, ta bayyana yadda ta ji da wannan karramawa.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na yi farin ciki sosai da wannan karramawa da Arewa Peace Ambassadors suka yi min. Wannan abu ne mai cikakken tarihi a wajena, kuma abu ne sa na ce min daɗi saboda abu ne na alfahari ka ga matasa sun zo sun taru waje guda da muradi ko makasudi na samar da dawwammamen zaman lafiya a ƙasa. Baya ga ina ganin wannan ba ƙaramin abu ne da yake da alfanu ga Najeriya, domin haka muke buƙata mu ga matasa suna haɗuwa suna fitowa da muradai masu ƙarfi, musamman wani samar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin duk inda ake kowace ƙasa ce idan babu zaman lafiya to ina ganin ba za a samu wani ci gaba a wannan ƙasa ba. To alhamdulillahi waɗannan matasa na ƙungiyar nan ta Arewa Peace Ambassadors da suka yi wannan zaburwa da wannan abu nasu, ni dai gaskiya na yi murna sosai, kuma insha Allahu duk wani taimako da suke buƙata a matsayina na ɗaya daga cikin jakadansu, wato ambassador, zan yi musu shi in Allah ya yarda, Allah ya taimaka.
Wannan karramawa da ake ma irin waɗannan al'umma babu shakka za ta taka muhimmiyar rawa a ƙoƙarin da ake na ganin an samar da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya.
To an gaida Hajiya Saudat Suleiman, kuma dukkan ma'aikatar NTA Hausa suna taya ki murna. Amma fa wani abu akan wannan shugaba tamu. Shugaban nan tamu kwalliya ne da ita, akwai iya ado da sa sutura. Idan dai wurin ɗaukan wanka ne, to ita ce last bus stop. A cikin rayuwarmu ta yau da kullum, amana ke ba mu damar yarda da abokai, dogaro da juna da kuma shugabanni wajen yanke shawara tare da amincewa da hukumomi domin su yi wa jama'a hidima. Umaima Shehu ta duba mana halin da amana ke ciki a yanzu.
Aminci shine tubalin kowace dangantaka mai amana, shine igiyar da ba a iya gani wanda ke ba mutane damar dogaro da juna ta hanyar gina ƙwarin gwiwa a cikin iyalai, abota, wuraren aiki har ma tsakanin ƙasashe. Ba tare da amana ba, sadarwa kan tsaya cak, haɗin kai kuma ya gagara. Waye ne ka yarda da shi?
Iyayena ne.
Fi yarda da shi, kin san aka ce ala kulli halin wanda ke kusa da kai, very close, ka riga ka san halin shi, ka san ya yanayin zamantakewan shi da shi. Ba wanda na fi yarda da shi gaskiya da ya wuce matana.
Doka zan doke matana domin ita ce best friend nawa, ita ce muna cin koriya ɗaya, ita ce muna zama tare muna discussing.
Na fi aminta, ina aminta da rayuwa, ina aminta da mata da yarana da matana, ko ba haka ba ne, da akwai kuma wasu abokan arzika wanda muke tare da su.
Na fi yarda da mai gidana.
Dai tsakani ga Allah, ina da wani aboki wanda tun muna yara muka taso. Na yi matuƙar aminta da shi kuma mun yarda da juna tsakaninmu. Duk wani abu da ya taho a tsakaninmu bai taɓa raba mu ko wani abu ya shiga tsakaninmu da shi ba.
Halayen da muke ciki na halin rayuwa, za mu iya cewa mun yarda da iyayenmu, matayenmu da kuma 'ya'yanmu.
Ni dai zan ce dai ƙaunata, right? Zan ba ƙaunata ga matana.
Ana yarda cewa gaskiya da daidaito su ne ginshiƙan gina amana. Lokacin da ayyuka suka yi daidai da kalmomi, alƙawura suka cika, ƙwarin gwiwa kan ƙaru. Duk wata ƙaramar alamar gaskiya tana ƙarfafa amincewar da ake ɗora wa juna. Me yasa ka yarda da wannan mutumi?
Dalilin da ya sa na yi trusting nasu, su ne wa'anda yau duk idan zan nemi, in zan yi wani abu, su za su bani shawaran da ya dace kuma za su ɗora ni akan hanyar da ya dace, sai sa su na fi yarda 100% akan kowa.
Saboda ita ne ta san duk kusan wasu sirri na da wasu abubuwa wanda in na yi wasu kurakurai za ta iya nuna min kuskure na saboda in gyara zuwa gaba.
Idan na sani cewa ya kamata in san wane ne ya kamata in trust, ya kamata in sani matana ne.
Na fi yarda da mai gidana because sirrin shi sirrin na.
Ina da damuwa na kai mishi, shi ma yana da damuwa zai kawo mun, ko ba haka ba? So shi ne na yarda da shi.
Sai wata rana lokaci ɗaya da wani ya so ya haɗa mu da shi. A lokacin laifin nashi ne, amma duk da haka ni na ɗora wa kaina laifi saboda ni na matuƙar yarda da shi akan yacce ma ya yarda da ni.
Baya gare su kuma duk wanda zaka tafi da shi, zaka tafi da shi ne bisa kan halin rayuwa.
Ita na aura, inda ban so ta da aure ba, inda ban ƙaunata ba, ba zan je neman ta wai ina so ta da aure ba. So I think I trust my wife.
Ana ganin amana ba ta zuwa da tilas, sai dai ta hanyar aikata gaskiya, adalci da ɗaukar nauyi. Ta wannan hanya ne mutum ko ƙungiya za su iya samar da yanayi na haɗin kai, zaman lafiya da ci gaba.
To kun ji ta bakin Umaima Shehu, sai dai mu ce Allah ya ba mu ikon riƙon amana. A daidai wannan lokaci shirin namu zai je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗaura.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa a bar alfaharinmu.
Barkanmu da sake dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Yanayi ne na farin ciki da kuma annuri ga iyalan marigayi Tanko Kuta a daidai lokacin da 'yarsa Halima Tanko Kuta ta kasance amarya 'yar shagali. Amarya Halima ta kasance 'yar uwa ga Fatima Tanko Kuta, ma'aikaciyar a shiyar NTA Kaduna. Ga fassarar rahoton da Maryam Shedrack ta aikowa shirin Gani Ya Kori Ji.
Wannan dare ne na tarihi wanda ke cike da annuri da haske na cikan burin masoya. Wannan ya sanya 'yan uwa, iyalai, abokan arziki suka taru domin halartar liyafa don karrama amaren wannan lokaci, wato Mustapha Muhammad Ɗan Malam da kuma amarya Shabuɗa Halima Tanko Kuta. Taro ne mai cike da shauƙi, farin ciki da kuma annuri domin ya buɗe wani sabon babi a rayuwarsu.
Will never ever I dedicate my time to you, my guy.
Wannan ba wai kawai biki ba ne, sai dai waiwaye adon tafiya na waɗannan ma'aurata waɗanda suka gina soyayya da ƙauna a bisa tsarin Islama. A daidai lokacin da Mustapha da kuma Halima suka buɗe wani sabon babi mai cike da albarka a rayuwarsu, jin daɗi da fatan alkhairi shine a zukatan 'yan uwa da abokan arziki.
An ƙayata wurin bikin domin karrama amarya Halima Tanko Kuta.
Ubangiji Allah sa ki haifi yawan taron nan. Yawwa, Allah raba ki da kishiya mai satan naman miya.
'Yan uwa, abokan arziki suka baje kolin al'adu, domin kuwa an ce kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake yi. Sauti da waƙoƙi ne ke ratsa sararin samaniya yayin da mata da kuma matasa masu jini a jika ke ci gaba da nuna farin ciki a daidai lokacin da Halima ta jefa kuma ta cafke. Lokaci ne da a daɗe ana jira a daidai lokacin da aka raka amarya gidan mijinta tare da waƙoƙi da rairaye. A irin wannan lokaci akan furta kalaman farin ciki, shawarwari da kuma fatan alkhairi.
Muna godiya ga Allah, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
Ubangijin Allah ya zauna da su lafiya. Muna cikin farin ciki ne. Allah zauna da su lafiya. Allah ya kawo ciki da goyo. Ya Allah.
Muna farin ciki, muna kuma musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya sa alkhairi.
Rayuwa dai haƙuri ne. Allah Ubangijin mu Allahu ya ba su haƙurin rayuwa da haƙurin zama da juna, kuma su riƙe juna da amana. In Allah da Allah zai kawo mafita. Allah Ubangijin mu Allahu ya masa albarka kuma ya kawo zuri'a ɗayi ba.
Farin ciki ba bai misaltuwa saboda yana da yawa farin ciki. Mun gode ma Allah da ya nuna mana yau da yau lafiya. Mun gode ma Allah da ya nuna mana yau. Aure haƙuri ne, aure kuma makaranta ne. Sai ta haƙuri. Allah ya ba su zaman lafiya.
Cikin mu gaskiya a yau da Halimatu Sadiya da ta tafi auren nan, gaskiya ba kaɗan ba. Ba abin da zan ce mata sai dai Allah ya sa mata albarka, ya ba su zaman lafiya, ya ba ta zuri'a ɗaya ba. Yanda take kula da 'ya'yan 'yan uwa, yau Allah ya kawo gare ta za ta je ta samu nata. Ina addu'an Allah ya ba ta nata 'ya'yan.
A yayin da 'yan uwa ke ci gaba da addu'o'i domin samun zaman lafiya da ƙaruwar arziki haɗa da wadata a tsakanin waɗannan ma'aurata. Mu a nan za mu yi musu addu'an su kasance takalmin kaza mutu raba.
A nan muna ba amarya da ango fatan alkhairi, kuma Allah ya baku zuriya ɗaya ba. Al'ada jigon rayuwar al'umma. Wannan ya sanya jama'a ke riƙo da al'ada da suka gada iyaye da kakanni. Garin Laraba da ke ƙaramar hukumar Dutse a jihar Jigawa sun gudanar da bikin hawan kara kamar yadda yake a bisa al'adarsu. Wakilin Gani Ya Kori Ji, Ahmad Muhammad, ya kasance ganau ba jiyau ba.
Larabar Tambarin Gwani wani gari ne da yake kan iyakar Kano da Jigawa, yake da tazarar kilomita 12 zuwa babban birnin jihar Jigawa, wato Dutse, inda matasa na ciki da wajen jihohin biyu suka haɗu don gudanar da hawan kara na wannan shekarar ta 2025. Hawan kara wani nau'in wasa ne da yake koyi da al'adun hawan daba.
Da mu tashi tsaye wajen jaddada al'adu namu waɗanda suka shuɗe a baya, domin mun yi barci. Idan muka duba sauran abokanan zamanmu, ba sa ijiye al'adarsu. Ijiye al'ada kusan zan iya cewa ƙara ijiye tarihin al'umma ne.
Allah shugabanninmu su dinka ƙara mana ƙaimi akan wannan harka ta al'ada tamu da take ƙara mana danƙon zumunci. Wannan abu al'ada ce mai kyau.
Sarkin da gwamnan hawan kara sukan yi jawabai akan al'amuran da suka shafi matasa da suka haɗa da kishin kai, riƙo da al'ada da kuma kishi da sana'o'in dogaro da kai.
Kira ga matasa kan cewa su tashi su nemi aikin yi na sana'o'in dogaro da kai, musamman ɓangaren noma, albarkar da Allah ya ba mu a wannan jiha tamu. Duk wanne tashi ya dogara insha Allahu a ɓangaren noma, insha Allahu ba zai yi takaici ba.
Saƙon godiya ta ga al'umma da suka taimaka mana, suka ba da gudunmawa wajen gudanar wannan a biki da muke gudanarwa a duk shekara sau ɗaya.
Hawan kara na bana ya sha bamban da sauran hawa, inda aka keɓe wurin zaman mata da maza daban da kuma samar da jami'an tsaro don kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Yana da kyau a dinga irin waɗannan bukukuwa na al'adu saboda kar a manta da al'adu da muka gada iyaye da kakanni. So kamun shirin namu ya kammala, kamar yadda muka saba a kowane mako, labarin da muke da shi wannan mako shine akan wata tsohuwa. Wannan tsohuwa tana zama da ɗanta ne da matarsa. Kullum idan ɗan ya kawo kayan miya, matar za ta yi abinci ta kawo ta ije, "Baba, ga abinci na kawo miki." "To, to, ƴan nan, na gode, na gode." Idan baba ta gama cin abinci ta gama, in ta wanke hannu sai ta yi haka. "To, Allah, Allah ka ba wa manoma lada, matuƙan ko oho." Ran farko da ta faɗa sai matar ta ce, "A'a, matuƙa ko oho? Kullum tsohuwa in ta ci abinci sai ta ce Allah ya ba manoma lada, matuƙa ko oho." Abin na damun matan nan, ta rasa yadda za ta yi. Sai ranar ta ce bari ma matan nan tsiya ta gani. Aka kawo masara, ta ba da, ta ɗiba masara kaɗan ta ije, sai ta ba da saura aka je aka niƙo aka kawo, ta tuƙa tuwonta, tuƙa tuwonta mai lafiya. Ta sa wa 'ya'yanta, ta sa na baba, ta kawo mata a tire ta ije, ta ce, "Baba, ga abinci." "To, an gode 'yan nan, sannu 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 da ƙoƙari." Baba ta buɗe miya, daga miya ya ji manja ga nama, tana ɗan dariyarta tana murmushi kawai, tana buɗe kwanon tuwo sai ta ga masara. "'Yan nan," ta ce, "Na'am baba." "Zo mana zo, yaki yaki taho." Ta zo. Ta ce, "'Yan nan, yau ba a samu niƙa ba ne?" Ta ce, "A'a baba, ya zaki ce ba a samu niƙa ba, ga jikokinki kina ganin suna cin tuwo." Sai ta ce, "Ai na gane kamar ba a samu niƙa ba, na ga ban ga tuwo ba, na ga masara." Ta ce, "A'a baba, ba ke ne kullum idan mai gidana ya kawo cefane sai ki ce Allah in kika gama cin tuwo ni in tuƙa tuwo ki ce wa Allah ya ba manoma lada, matuƙa ko oho? Shine na kawo miki masaran ki gani, idan matuƙan ba sa kai niƙan a tuƙo a baki ki ci, manoman su suke kawo garin ku kuma su suke tuƙawa." Sai ta ce, "A ƴan nan, ashe maganan yana miki ciwo." Ta ce, "Eh baba, kan gaskiya yana min ciwo." Sai ta ce, "To shikenan, a yi haƙuri, ba zan sake ba." Ta je ashe daman ta ije ma baba tuwonta, tana son kawai ta mata tsiya ne. Ta ɗauko tuwo ta kawo da baba ta ci tuwo. Ta gama ta sha ruwa ta ce, "To alhamdulillahi, Allah ka ba manoman lada, su ma matuƙan haka." Sai yarinyar ta ce, "Oh, ashe baba dama kin yi addu'an da gangar kike yi." So masu kallo, a nan shirin namu ya zo ƙarshe, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ni taku har a kullum Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.